Ana ta tafka muhawara kan ayyana ƙwayar maganin fentanyl a matsayin makamin ƙare dangi da gwamnatin Trump ta yi. Mutane na ganin ɗaukar wannan mataki a matsayin wani tuggun siyasa don kifar da gwamnatin Venezuela. Domin a baya hakan ya taɓa faruwa da ƙasar Iraki a ƙarƙashin mulkin George Bush, yayin da Amurka ta shiga ƙasar Iraki da sojojinta kan zargin Saddam Hussein da ƙirƙirar makaman ƙare dangi. Daga ƙarshe dai suka rusa ƙasar tare da jefa ta cikin mummunan rikici ba tare da sun gano wani makamin ƙare dangi ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa tattaunawar zaman lafiya kan yaƙin Ukraine na samun sabon fata bayan Zelensky ya janye buƙatar shiga ƙungiyar NATO, ya nemi samun kariya kai tsaye daga Amurka. Ƙasashen Turai na shirin tura sojoji da neman Rasha ta biya diyyar ta'adin da ta yi wa Ukraine. Amma batun yankin Donbass na ci gaba da zama babban ƙalubale a tattaunawar. A wani labarin kuma za ku ji cewa ana ci gaba da samun sabbin bayanai game da harin bindigar da aka kaddamar kan Yahudawa a Bondi Beach, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane har mutum guda 16. Shine hari mafi muni a Australia cikin shekaru 30 da suka gabata. Ana zargin wani uba da ɗansa Sajid da Naveed Akram da alaƙa da aƙidar ISIS. Bincike ya nuna cewa sun tsara harin ne a sirrance bayan sun yi wata tafiya Philippines, wani abu da ya ƙara razana jama'a. To bari mu fara da batun muhawarar ayyana fentanyl a matsayin makamin hallaka jama'a masu yawa a lokaci guda, wato weapon of mass destruction. Kuna iya kiransa da makamin nukiliya ko makamin ƙare dangi, kuma mun riga mun ga irin wannan ikirari a baya. Shin ko kun taɓa jin kalmar weapon of mass destruction a baya? A siyasar Amurka wannan kalma tana da nauyin gaske. Ga yawan mutane idan aka ambaci wannan kalmar abu ɗaya ne ke zuwa ransu, wato yaƙin Iraki. A shekarar 2003 Amurka ta kai munanan hare-hare a kan Iraki. Dubban mutane ne suka mutu bisa ƙaryar cewa ƙasar tana ƙera makamin nukiliya. Shugaban Amurka a wancan lokacin, wato George Bush, ya yi ikirarin cewa Iraki na da makamin nukiliya, saboda haka ya ƙaddamar da yaƙi a kanta. Ƙasar Iraki a yanzu ta lalace ƙwarai da gaske. Amurka ta sace ɗanyen man fetur ɗinta, sun kifar da shugaban ƙasa na lokacin, wato Saddam Hussein, amma daga ƙarshe ba iya an gano waɗannan makamai ba, saboda dama can ƙarya ce ta siyasa. Yanzu kuma bayan shekaru 22 wani shugaban Amurka na sake dawowa da wannan maganar ta makamin hallaka mutane masu yawa a lokaci guda. Kuma wannan shugaba ba kowa ba ne face shugaba Donald Trump. Sai dai a wannan karan idan Trump ya ce makaman hallaka jama'a masu yawa, ba wai yana nufin bama-bamai ko kuma makamin nukiliya ba. A'a, yana nufin ƙwayoyin kashe raɗaɗi, musamman fentanyl. Da wannan umarnin zartarwa ta ƙasa mai ɗimbin tarihi wacce zan sa hannu a yau, muna ayyana fentanyl a matsayin makamin hallaka jama'a masu yawa a hukumance, domin haka yake a zahiri. Babu wani bam da ke kashe mutane kamar yadda wannan makami ke yi. Mutane tsakanin 200,000 zuwa 300,000 ne ke mutuwa a kowace shekara, kuma wannan iya waɗanda muka sani ne. Don haka Trump ya ce fentanyl makami ne da ke hallaka jama'a da yawa a lokaci guda. Ya ce yana kashe dubban 'yan Amurka a duk shekara. Abin tambayar a nan shine, to mecece wannan ƙwayar magani ta fentanyl? Fentanyl wata ƙwayar magani ce. An fara ƙirƙirar wannan ƙwaya a matsayin maganin rage raɗaɗi a asibiti, amma daga baya mutane suka fara amfani da shi a matsayin miyagun ƙwayoyi. Wannan kuwa babbar matsala ce, dalili ko shine fentanyl yana da matuƙar ƙarfi sosai, yana da ƙarfi sama da fiye da 50 idan aka kwatanta shi da ƙwayar heroin. Wannan yana nufin cewa ƙaramin miligram na fentanyl na iya kashe mutum muslahira. Abin da ya fi muni ma a nan shine ba kasafe ake sayar da fentanyl shi kaɗai a karan kansa ba, sau da yawa ana haɗa shi ne da wasu ƙwayoyin magani daban-daban, da haka masu amfani da shi za su iya sha ya wuce kima, wanda hakan zai iya kai su ga sanadiyyar mutuwarsu. Yawan adadin mutanen da suka mutu sakamakon maganin fentanyl abin ban tsoro ne. A iya bara kaɗai, fentanyl ya kashe kusan mutane 48,000 a Amurka. Sai dai shugaba Trump, kasancewarsa Trump, ya ƙara faɗaɗa alƙaluman. Ya ce mutane 200,000 zuwa 300,000 ne ke mutuwa a duk shekara. Idan aka ce wannan yaƙi ne, da zai iya kasancewa ɗaya daga cikin mafi muni. A ganina a cikin shekaru 5 ko 6 da suka wuce, ana kashe mutane 200,000 zuwa 300,000 a duk shekara. Kuna ji ana cewa 100,000, wanda shi ma adadi ne mai yawa, amma kuma adadin ya ma fi haka nesa ba kusa ba, kuma an tabbatar da hakan.
Kuma ya halaka mutane da dama, domin idan ka rasa ɗa ko kuma ya shiga harkar shaye-shaye, waɗannan iyaye za su iya shiga cikin wani yanayi. Ko da yake adadin yana da yawa, amma maganarsa tana da tushe. Matsalar miyagun ƙwayoyi ta wuce gona da iri. Don haka abin tambayar a nan shine, me za a samu idan aka ayyana fentanyl a matsayin makamin hallaka jama'a da yawa a lokaci guda, kuma ta yaya hakan zai taimaka? Amsar a nan ita ce tsarin dokar Amurka, Weapon of Mass Destruction yana cikin wani rukuni na musamman tare da makamai masu guba, makaman ƙwayoyin cuta da dai sauran manyan makamai. Wato abubuwan da aka ƙera domin kashe mutane da yawa a lokaci guda, abubuwan da ake amfani da su wajen yaƙi. Trump ya ce fentanyl ya fi bama-bamai kisa, don haka ya sanya hannu kan umarnin zartarwa na ƙasa. Ya ayyana shi a matsayin makami mai hallaka jama'a masu yawa a lokaci guda. Wannan ya sa fataucin fentanyl ya zama barazana ga tsaron ƙasar. Yana umartar masu gabatar da ƙara da su tsaurara hukunci kan masu safarar ƙwayoyin, kuma yana bayyana ƙungiyoyi masu fataucin ƙwayoyi a matsayin abokan gabar ƙasar. Yadda manufarsa take a bayyane, haka ma doka take a bayyane. Trump ba shi da ikon yanke hukuncin tabbatar da abu a matsayin makamin ƙare dangi. Wannan ikon yana hannun Majalisar Dokoki ta Amurka ne kaɗai. Sai dai idan har majalisa ta sanya fentanyl a cikin waɗannan rukuni, umarnin Trump ba zai yi wani tasiri ba sosai. Domin kuwa haka shugabannin Amurka suke yi, suna canza harshe ne idan ba za su iya canza doka ba. Mun taɓa ganin irin wannan fim ɗin a baya. A shekarar 2003, Amurka ta kai hari kan Iraki bisa ikirarin cewa Saddam Hussein na ƙera makamin nukiliya. Waɗannan makamai, kamar yadda na faɗa a baya, ba iya an gano su ba daga baya. Amma sakamakon hakan an tarwatsa ƙasar Iraki tare da jefa yankin cikin mummunan rikici. A ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2011, Amurka ta sanar da kawo ƙarshen yaƙin Iraki a hukumance. Yanzu bayan shekaru 14 da kwana ɗaya, Washington ta dawo da wannan zargi na makaman hallaka jama'a masu yawa, kuma abokan gabarsa a wannan karan ba kowa ba ne face Venezuela. Abin sha'awar ma a nan shine ita ma ƙasa ce mai arzikin man fetur. Trump ya shafe watanni yana sukar Venezuela ta fuskar siyasa, ya yi barazanar kai mata hari ta ƙasa, ya tura makamai tare da sojoji da dama kusa da gaɓar tekun Venezuela, kuma a kullum Amurka tana nanata cewa tana yaƙar masu fataucin ƙwayoyi ne kawai. Ina so a tarwatsa waɗannan jiragen ruwan, kuma idan ya zama dole za mu kai hari ta ƙasa ma, kamar yadda muke yi a teku. Yanzu kaɗan ne ke shigowa ta teku. Ina ganin mun daƙile sama da kashi 90 cikin 100 na waɗannan miyagun ƙwayoyi. Sai dai ga inda matsalar wannan labari take: Venezuela ba cibiyar samar da ƙwayoyin fentanyl ba ce, kuma kudancin Amurka gaba ɗaya ma baya taka wata muhimmiyar rawa ta fannin samar da ƙwayoyin fentanyl. Amma duk da haka Trump ya yanke hukuncin cewa Venezuela ce ke shigar da ƙwayoyi zuwa Amurka. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ce wannan yaƙin ba batun ƙwayoyi ba ne, illa yunƙurin canza gwamnatinsa. Ko da yake gaskiya ne cewa shugaba Maduro yana mulkin kama karya a Venezuela, yana yin maguɗi a zaɓe kuma ya zalunci al'ummarsa. Amma ba aikin Amurka ba ne kifar da gwamnatinsa. Washington ba ta da ikon yanke hukunci wacce gwamnati za a kifar ko wacce za a bari. Amma duk da haka sun yi hakan sau da dama a baya, domin kuwa su suka kifar da gwamnatin Iraki. A ƙarshe dai ayyana fentanyl a matsayin makamin ƙare dangi zai iya yi wa Washington abubuwa guda uku. Na farko, zai iya mayar da matsalar daga lafiyar jama'a zuwa batun tsaron ƙasa. Na biyu, zai iya sauya rashin tabbas zuwa ɗaukar matakin gaggawa. Na uku kuma, yana rage ƙarfin siyasa na ɗaukar tsauraran matakai. Don haka eh, fentanyl matsala ce ta gaske. Mutane suna mutuwa da yawa ƙwarai da gaske. Amma ayyana shi a matsayin makami mai hallaka jama'a masu yawa a lokaci guda zance ne kawai na siyasa. A wani labarin kuma za ku ji cewa abubuwa na tafiya da sauri a Ukraine a fagen daga da fagen diflomasiyya. A ranar Talata an yi tattaunawar diflomasiyya mai zafi a birnin Berlin. An shafe awanni ana tattaunawa mai tsanani, kuma daga ƙarshe aka fara ganin haske a tattaunawar. Hasken kuwa shine fatan samun yarjejeniyar zaman lafiya nan ba da daɗewa ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana matuƙar ƙwarin gwiwarsa dangane da wannan tattaunawar. Ya ce yarjejeniyar zaman lafiya ta zo kusa fiye da kowane lokaci a baya. Ga abin da yake cewa. Ina ganin yanzu mun kusa. Su ma za su faɗa muku hakan cewa mun kusa. Mun yi tattaunawa da dama da shugaban Rasha Vladimir Putin. Kuma ina ganin mun zo kusa fiye da kowane lokaci a baya. Za mu ga abin da za mu iya yi. Muna son ceto rayuka da dama.
Abin tambayar anan shine, to ina wannan fata ya fito? Za a iya ganin tushensa daga tattaunawar da aka gudanar a ranar Lahadi da Litinin. A ranar Lahadi, Ukraine ta yi sassauci mai girma. Shugaba Vladimir Zelensky ya janye burinsa na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. A maimakon hakan, yana neman tabbacin tsaro kai tsaye. A taƙaice dai, yana neman kariya daga Amurka, kuma kariyar da za ta kasance doka mai ɗorewa a Amurka. A ranar Litinin kuma Amurka ta amince da wannan buƙatar. Jami'an Amurka sun kira wannan kariya da suna Platinum Protection. Za ta kasance a matsayin yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu, wadda dole ne sai ta wuce ta Majalisar Dokokin Amurka. Ma'ana, wannan ba alkawarin Trump kaɗai ba ne, za a rubuta shi cikin dokokin Amurka. Abin tambayar anan shine, shin me wannan alkawari zai kunsa? Na farko dai, Washington ta bayyana cewa ba za ta tura sojojin Amurka ƙasar Ukraine ba. A maimakon hakan, tana son ƙasashen Turai su jagoranci batun tsaro. Za mu yi aiki tare da ƙasashen Turai. Muna son yin aiki da ƙasashen Turai. Tarayyar Turai za ta taka muhimmiyar rawa, kuma muna aiki kan tabbacin tsaro domin kada yaƙi ya sake ɓarkewa. Ba ma son yaƙi ya sake ɓarkewa. Amma a gaskiya waɗannan duka ba za su iya taɓa haɗuwa ba, domin Zelensky ya ce yana son samun kariya irin ta NATO. Don haka ba tare da sojojin Amurka ba, wannan kariya ba ta da ƙarfi sosai. Haka kuma wannan tayi ne kawai na ɗan wani lokaci. Idan Zelensky ya amince da shi yanzu, zai samu tabbacin. Idan ya ci gaba da jinkiri a tattaunawar, zai iya rasa shi gaba ɗaya. A taƙaice dai, ya rage nasa ya karɓa ko ya bar shi. Zuwa yanzu ba mu san cikakken tsarin yarjejeniyar ba tukunna, amma ƙasashen Turai na ba da wasu alamu. Shugabannin Turai sun fitar da sanarwa ta bai ɗaya a ranar Litini, wadda ta ƙunshi muhimman abubuwa guda uku. Na farko, za a tura sojojin Tarayyar Turai cikin Ukraine. Ga abin da sanarwar take cewa. Sojoji da ƙasashen Turai ke jagoranta za su taimaka wajen sake gina rundunar tsaron Ukraine da kare sararin samaniyarta da kuma tabbatar da tsaron teku, har ma da yin aiki a cikin Ukraine. Akwai yiwuwar Rasha za ta ƙi amincewa da waɗannan. A baya-bayan nan Rasha ta nuna ƙin amincewa da kasancewar sojojin ƙasashen Turai a Ukraine, don haka wannan shine batu na farko, wato sojojin ƙasashen Turai a ƙasar Ukraine. Na biyu kuma shine ƙasashen Turai na son Rasha ta biya diyya ga Ukraine saboda asarar yaƙi ta hanyar amfani da kuɗaɗen Rasha da aka daskarar da su a ƙasashen Turai. Ana maganar kimanin dala biliyan 250. Waɗannan kuɗaɗe mallakar Moscow ne, amma yana nan a kulle a cibiyoyin Tarayyar Turai. Tarayyar Turai na cewa a bawa Ukraine waɗannan kuɗaɗe, kuma wannan ma babbar matsala ce. Domin Rasha ba za ta miƙa kuɗaɗe kusan dala biliyan 250 cikin sauƙi ba. Na uku kuma, wanda shine na ƙarshe, batun yankin ƙasa. Rasha na buƙatar Ukraine ta miƙa gaba ɗaya yankin Donbass. Wannan yanki ne da ke gabashin Ukraine inda yaƙi ya fi tsananta. A halin yanzu Rasha tana da iko da kusan kashi 88 cikin 100 na Donbass. Yanzu tana son Ukraine ta miƙa sauran kashi 12 cikin 100 da ya rage a hannunta. Abin tambayar anan shine, shin me Tarayyar Turai ke cewa? Sun ce Ukraine ce za ta yanke wannan hukunci. Idan Zelensky ya yarda ya miƙa Donbass, to babu matsala. Idan bai yarda ba kuma, shi ma babu matsala. Wannan shine matsayar ƙasashen Turai. Zelensky da kansa ya san wannan batu yana da matuƙar wahala. Ya ce tattaunawa kan yankin ƙasa abu ne mai raɗaɗi sosai. Na yi imani cewa batun yankuna batu ne mai raɗaɗi, domin Rasha na son abin da take so. Ba za mu iya wuce wannan mataki ba, domin tattaunawa ce mai tsawo. Mun fahimci abin da suke nema sosai. An yi tattaunawa mai yawa kan batun yankuna, kuma a halin yanzu muna da matsaya daban-daban. Amma ina ganin abokan aikina su ma sun fahimci matsayata a yanzu. To a nan dai harshen da yi amfani da shi yana nuna yiwuwar samun sassauci daga ɓangaren sa. Abin tambayar a nan shine, shin hakan zai shawo kan Rasha? Idan aka duba tarihin tattaunawar, za mu ga cewa Rasha tana da rinjaye a fagen daga, kuma za ta yi ƙoƙarin nuna fifiko da wannan fa'ida. Rahotanni na nuna cewa za a gabatar da sabuwar yarjejeniya ga Moscow cikin 'yan kwanakin nan. Bayan haka kuma wuƙa da nama za su koma hannun Rasha. Wataƙila Rasha ta gabatar da wani ƙuduri na daban saboda dalilai guda biyu. Na farko shine suna iya ci gaba da yaƙi. Na biyu kuma Trump zai iya ƙosawa. Kamar yadda na faɗa muku a baya, tabbacin tsaron da za a bayar na ɗan wani lokaci ne. Idan tattaunawar ta yi tsayi, Trump na iya janye tayinsa gaba ɗaya. Ukraine ma ta san da wannan, shi yasa take ƙoƙarin matsawa Rasha lamba.
A ranar Litinin sojojin Ukraine suka kai hari na musamman da ba su taɓa yin irinsa ba. Sun yi amfani da jirgin ruwa marar matuƙi wajen kai hari kan jiragen ruwan sojin Rasha. Wannan ya faru ne a Novorossiysk, wani birnin tashar ruwa na Rasha da ke tekun Bahar Maliya. Kyiv ta ce ta lalata jirgin ruwan. Moscow ta musanta ikirarin lalacewar jirgin ruwanta, amma saƙon Ukraine a bayyane yake. Ukraine na ƙoƙarin ƙara tsanantawa Rasha domin tilasta mata ta karɓi sabuwar yarjejeniyar. Sai dai amma wannan dabarar ba za ta yi nasara ba. Rasha ta sha fuskantar munanan har-hare fiye da wannan. A kowane lokaci tana jurewa sannan tana yin ramuwar gayya. Dangane da tattaunawar kuwa, dole ne Zelensky ya fahimci gaskiya guda ɗaya. Rasha ba za ta taɓa miƙa abin da ta samu a fagen daga ba kan teburin sulhu. Haka kuma Ukraine ba za ta iya samun abin da ta rasa a fagen daga a kan teburin sulhu ba. Zelensky ya kusa fahimtar wannan gaskiya. Abin da ya rage masa shine kawai ya ɗauki matakin ƙarshe na yin abin da ya dace. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.